Sayyidatuna Aisha ta ce, na sha jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi cikin dare ya kabbara sallah, na ji manzan Allah tun da ya fara sallan ban ji ya karanta Fatiha ko sura ba, sai dai in ji yana ce ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, har sai manzan Allah ya yi ruku'u. Kuma in kan ji manzan Allah ya yi ruku'u ɗin ban ji ya yi tasbihi ba, sai dai in ji yana ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, har sai ya yi ruku'u. Kuma manzon Allah yakan yi sujuda ban ji ya yi tasbihi ba, sai dai in ji yana ya rabbi ummati, ya rabbi ummati. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga sallah tun daga farkon sallan har ƙarshen sallah, babu abin da yake yi cikin sallah sai kiran al'ummansa da neman gafara ma al'ummansa, sai kiran al'ummansa da neman gafara ma al'ummansa. Shi yasa za mu ga a wannan wada'in manzan Allah, ma'ana bankwanan manzan Allah, wanda tarihi bai taɓa rawaito wani bankwana da ya kai wannan bankwanan jimami ba, shine ya qaumi isma'u wa ya qaum isma'u wa'u, ya ku mutane ku ji ku kiyaye. Mal faqru aksha alaikum lakin aksha alaikum ad-dunya an tunafisuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum. Ya ku mutane na, ku ji abin da nake faɗa muku ku kiyaye. Manzon Allah yake faɗa a hijjatul wada, ni ba ina tsoron ku yi talauci ba a bayana, abin da nake tsoro shine ku rungumi duniya, kuna neman duniya, ku zama 'yan duniya. An tunafisuha, kuna gogayya, kuna munafasa akan duniya, kuna rigima, kama tanafasuha, kamar yadda Yahudawa da Banu Isra'il wanda suke gabaninku suka yi ta rigima akan duniya. Fatuhulikakum kama ahlakatuhum, ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Yau babu abin da yake da jimami kamar a ce maka haramain, ƙasan Makka da Madina, ana rage ƙadasansu da tsarkinsu domin jawo ma ƙasan bunƙasan tattalin arziki. Wannan abu ne mai ɗaga hankali matuƙa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Yana daga cikin mafi ta'addancin da da a yi ma alharamain a halasta abin da Allah ya haramta a cikinsu, domin waje ne mai tsarki, waje ne da Allah ya amintar da shi, waje ne da Allah Ubangiji ya bashi alfurma wanda bai da iyaka. Saboda haka karya kadasan wannan wajen, rashin mayar da shi muƙaddas, shine ka halatta haramun a cikin wannan ƙasa. To gashi nan dai a yanzu a wannan zamanin da muke ciki an samu sarakuna da shugabannin ƙasan wanda suke buɗe ƙofofi har ana ce za a fara sayar da giya a ƙasa mai tsarki, bayan an halatta gidan fina-finai, bayan an halatta kiɗe-kiɗe da raye-raye irin wanda ake yi a ƙasashen kafirai da Yahudawa, bayan an halatta wasu abubuwa wanda abubuwa ne masu ɗaga hankali matuka, masu ɗaga hankali matuka, a ce maka a ƙasa mai tsarki, ƙasan da aka haifi manzan Allah, ƙasan da Allah Ubangiji yake ce yana tana da alfurma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi alfurma magarin Makka, ni kuma na roƙi Allah ya yi alfurma magarin Madina. Ya roƙi arziki magarin Makka, ni kuma na roƙa wa Madina ninkin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa. To wannan yana daga cikin ma'asat masu ɗaga hankali. To ala ayi hal, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto harisun alal muminin, harisun alaikum bil muminina ra'ufur rahim. Baya son ya ga abin da wato zai sa mutum damuwa ko bakin ciki. Shi yasa sai da tuna Khadija da ta siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da lan yukhziyaka Allahu abadan innaka latahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa tuqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ibid dahr. Ta gama siffanta manzan Allah, ta ce Allah ba zai kunyata ka ba, innaka latahmilul kalla, kana ɗauke nauyin mutane. Duk wanda ka gan shi da nauyi to kana da tausayi, za ka ɗauke mishi. Wa tuqri daifa, kana gara wa baƙo. Wa tuksibul ma'aduma, kana ba mu wanda ba yi da shi. Kuma idan ka ga mutum yana cikin musiba, kakan miƙa mishi hannu domin ka taimake shi.
Na'am. To manzon Allah harisun alal mu'minin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai rincabar da damuwan al'umman nan yana ɗaga masa hankali. Don haka a ibadan manzon Allah zaka ga ya keɓance yin addu'a ma al'ummansa sallallahu alaihi wasallama da yawan ambatan al'ummansa, kamar yadda yanzu muka faɗa. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta ce, na sha jin manzon Allah zai kabbar sallah, tun daga farkon sallan har a fita a sallan ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce komai ba, sai dai in ji yana ce, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya Allah al'ummana, ya Allah al'ummana, ya Allah al'ummana.